Wacce ta san namiji yana mu'amala da mata mu'amalar da bata kamata ba, gaskiya bai kamata ta ƙulla alaƙa da shi ba. Sai dai idan ƙaddara ta biyo, idan kuma ƙaddara ta biyo, ki ja wa kanki layi. Shekara 20 da muka raba a baya taki ce, kina shiga ki ma rage ta zuwa 10, ki ga me kike so a gurin wannan. Ki wuf ki haifi ‘ya'yanki, kun gama haihuwa, ki zo ki mai da hankali gurin tarbiyyantarsu da gina rayuwa. Ki ƙaddara mijin nan wani abokin haya ne ya baki gidan zama, ki fita sabgar rayuwarsa, sai ki samu ɗan sauƙi, kin yi amfani da shi kenan. Mata gogaggu suna iya amfani da namiji don cimma buƙatunsu, da an je gaɓa kuma su ajiye shi, zai bambami, zai faɗa, duk bai kai a amsa masa ba, saboda abin da ake so a gurinsa an samu, yanzu fankon ashana ne. Saboda haka wacce kika san kin sani, kada ki shiga da niyyar za ki gyara shi. Kada ki shiga da niyyar za ki gyara wanda ya ginu a wata ɗabi'a. Ki shiga da niyyar za ki mori rayuwarsa ta wani ɓangare zuwa wani lokaci. In gyara ya zo fa ni'ima, in bai zo ba daman ba ki sa aka ba, in ji ɓarawon tagiya. Wacce kuma kika san a cikin ɗabi'unki, musamman girman kai, sai dai ya neme ki, sai jan aji, sai waye, wannan cizgunawa da maganganu marasa daɗi, har ya zama baya ganin ki a matsayin mace, to ke kuma kin ga kina da kamasho na abin da ya yi. Shi kuma ya tabbatar miki ƙwaƙwalwarsa da kwayil ɗinsa ƙarami ne, ya kasa karɓar ƙaramar wuta ya zauna lafiya. Namiji da aka ce ya auri mata huɗu, kawai don ɗaya ta kwarara ma wuta sai ka fita da gudu waje. A'a, da yawan maza sukan ja rigimar da bai kamata a ja ta ba, sukan zauna a matsalar da bai kamata a zauna ba. Akwai matsalar da da ta faru, Allah ya kai mu dai wani satin, amma tana faruwa solution, lasting solution kake nemo mata. Akwai mai hankalin da in yayi wata ɗaya da mace ya gane ba matar zama ba ce, amma in ya sake ta da ƙura ko kuma tana da alfanu a ɓari kaza, zai fara wa ransa da zuciyarsa da rayuwarsa tanadin wata rayuwa. Yadda muka faɗa akan mata, mace mai hankali tana shiga za ta gane wannan uba ne kawai, ba mahaifi ne ba uba ba, ‘ya'ya kawai zan iya samu a gurinsa, amma da tarbiyya da ɗaukan ɗawainiya zan shirya mata, amma ba zan sami ‘ya'yan ba a ko'ina sai a gurinsa. To shi ma namiji akwai matar da da ka ganta, madadin ta buraɗa ka haka saɓa wa Allah, za ka saita. Ɗan banka da adashinka da komai za ka saita. Za ka bazama kawai, sai dai wata ran ta ji ka ɓuɓul ka fita ta wani guri ka bar ta tana bulkararta. Amma mara gogewa sai ya sake ta ya saki kansa, sai ya tsane ta ta tsane shi, sai su ta perpetual faɗa a gida. Shi ya dawo gida ya huta, ita ta fita ta samu ta huta da ya fita ta ci abinci. Allah ya datar da mu.
Amin summa amin.
Subhanakallahumma.
Masu saurare ku yi haƙuri akwai.
Wa bihamdika ashhadu an.